Wani tanadi da kundin tsarin mulkin ƙasa ya samar domin tabbatar da gwamnatin wucin gadi a Najeriya. A cikin wata sanarwa a yau ɗinnan, Walisa ya ba da shawarar cewar dole ne a hukunta waɗanda suke da hannu a yunkurin kafa gwamnatin wucin gadi ta hanyar da bata dace ba, wadda kuma ya bayyana cewar hakan ya kasance cin amanar ƙasa. Kalaman dai lauyan na zuwa ne kwana ɗaya bayan da hukumar DSS ta sanar da al'ummar ƙasar nan wani tuggu da waɗansu 'yan siyasa ke shirin kullawa na kafa gwamnatin riƙon ƙwarya domin hana rantsar da Bola Tinubu a matsayin shugaban Najeriya. An samu wata hatsaniya a kusa da sakatariyar gwamnatin tarayya da ke babban birnin tarayya Abuja a yau ɗinnan, yayin da aka jiyo ƙara harbe-harben bindiga bayan wata sa'in sa da ta barke tsakanin jami'an 'yan sanda da kuma mabiya Shi'a. Hakan na zuwa ne bayan wata zanga-zanga da 'yan Shi'ar suka gudanar da safiyar wannan rana, inda suka mamaye manyan tituna babban birnin tarayyar na Abuja domin neman a janye dokar nan ta hana fita da aka sanya wa shugaban su Sheikh Ibrahim Zakzaky. Da yake zantawa da wakilinmu John Emmanuel ta wayar tarho, sakataren ƙungiyar Abdullahi Musa ya bayyana cewa sun gudanar da jerin gwanon ne da nufin tilasta gwamnatin tarayya akan ta dawo da fasfo ɗin tafiye-tafiye na jagoran nasu domin ba shi damar fita ƙasar waje neman lafiya. Musa ya sha alwashin cewa mambobin ƙungiyar za su ci gaba da mamaye tituna a birnin tarayya Abuja har sai an biya musu bukatunsu. Tanan kwa wani kwararre a fannin lafiya a nan Kano, Dr. Khalid Sunusi Kani, ya buƙaci 'yan siyasa da magoya bayan su da sauran al'umma akan su ƙauracewa abubuwan da ka iya jefa su cikin matsaloli na bayan zaɓe wanda ka iya haifar da ciwon damuwa. A zantawarsa da wakilinmu, Dr. Khalid Kani ya bayyana cewa bincike da aka gudanar shekaru 2 da suka gabata ya nuna cewar bayan kammala zaɓuka a mafi yawan ƙasashen duniya, mutane kan shiga cikin halin kunci ko kuma damuwa wadda ke buƙatar a tabbatar da matakan kariya. Mai fafutukar wayar da kan al'umma don akan kiwon lafiya ya kuma jaddada buƙatar da ke akwai jama'a su rage amfani da kafafen sada zumunta domin tabbatar da ganin sun kula da lafiyar kwakwalwarsu da kuma masu yin musun siyasa bayan da aka kammala zaɓuka domin ceto lafiyar tasu.
Abinda bincike ya tabbatar da cewa 'yan ƙasa ya kamata su yi, mutum da ya ɗauki lafiyarsa da matuƙar muhimmanci. Bacci yakan taimaka wajen rage dukkan wata damuwa, takura da ɗimaucewa da dai sauransu. Idan dai ɗan adam yana cikin damuwa a daidai irin wannan lokaci na zaɓuka, ya kasance cewa musamman matasa ma ba sa hawa social media suna ganin labarurruka da abubuwan da za su dinga tayan musu da hankali. Iyayenmu da kakanninmu da suke cikin gidaje, idan suna sauraron irin waɗannan labaran, hankalinsu zai dinga yawan tashi. Ya zama wajibi a daidai wannan lokaci mutane su guji musu, musamman a unguwanni, a majalisu da sauran kafafen sada zumunta, domin cewa shi musu yakan harzika ɗan adam ne, sannan kuma yakan lalata tunaninsa. Ya zama wajibi a daidai wannan lokaci lafiyar kwakwalenmu su zamanto cewa ba su fada cikin wani hali ba, mutum bai samu abin da ake kira da anxiety disorder ba ko kuma depression.
Dr. Khalid Sunusi Kani kenan, matashin likita a jihar Kano. A nan kuwa, kamfanin albarkatun gas na ƙasa ya gina tare da bada gudunmuwar cibiyar koyar da sana'o'i da kula da masu buƙata ta musamman da masu matsalar laka asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Wakilinmu Jamila Siyoja Adam ta rawaito cewa an ɗauki wannan mataki ne da nufin inganta ƙoƙarin gwamnati a fannin kiwon lafiya da kuma haɓaka ayyukan kiwon lafiya ga jama'a. Da yake jawabi yayin bayar da tallafin, shugaban kamfanin Dr. Phillips ya bayyana cewa kamfanin ba zai kasa a gwiwa ba wajen samar da ayyukan kula da lafiya a faɗin asibitocin koyarwa na jami'an gwamnatin tarayya guda 12 da ke shiyoyin ƙasar nan guda shida da suka haɗar da babban birnin tarayya Abuja. Dr. Phillips ya kuma tabbatar da cewar kamfanin zai ci gaba da tallafa a ɓangaren ilimi da samar da ababen more rayuwa da sana'o'i da kuma kiwon lafiya a ƙasar nan.
A matsayinmu na hukuma a ƙarƙashin gwamnati ko kuma na ma'aikatan gwamnati, dole ne sai mun yada dukkanin abubuwan da za mu yi. Wato shi wannan aiki, ko da ya kasance ƙarƙashin cibiya ce mai zaman kanta ko kuma a ƙarƙashin hukumomi na gwamnati, dole ne sai mun tallata domin mu duba tare da taza da tsifa domin ganin kamfanin da ya cancanta ya gudanar da shi wannan aiki. Kuma hakan ta sa muka tantance waɗannan kamfanoni guda biyu. Guda ɗaya shine zai gudanar da gine-gine, ɗayan kuma shine zai samar da kayayyakin kujeru da sauran dukkanin abubuwan da ake buƙata.
Da yake nasa jawabin, shugaban asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Farfesa Abrahaman Abba Sheshe, ya jinjina wa ƙoƙarin kamfanin na gas na ƙasa bisa tallafawa asibitin, wanda ya bayyana cewa cibiyar za ta taimaka.
Masu amfani da bankuna na ci gaba da samun takardun kuɗi a birnin Kano da sassan Najeriya domin gudanar da bukatun suna yau da kullum. Wakilinmu Victor Christopher ya lura da ƙarancin dogayen layuka a galibin bankuna da ya ziyarta a kan titin Murtala Muhammad da ke birnin Kano. Sai dai kuma wani masanin tattalin arziki, Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, ya yi amanna cewa dole ne bankin ƙasa CBN da kuma bankunan kasuwanci su samar da ƙarin bankuna, musamman a yankunan karkara, kafin cikar wa'adin watan Disamba na shekarar 2023.
In ka ɗauki wannan sababbin 500, 1,000, bincike ya tabbatar biliyan 500 aka buga. Shi yasa in ka shiga kowane banki a Najeriya ba ka ganin sabon kuɗi, saboda dama kuɗin da aka buga ba shi da yawa. Saboda haka bankuna da CBN na farko su tabbatar da cewa an samu wadatattun bankuna a cikin Najeriya. Na biyu, su tabbatar da cewa wannan matsala ta abin da ya shafi ka tura kuɗi ya ƙi zuwa, su gyara wannan abin. Duk wanda ba shi da banki ya je ya buɗe banki, wanda ba shi da ilimin yadda ake transfer ya je a koya masa. Ƙauyukanmu a je a buɗe musu rassan bankuna. Saboda haka in suka gyara wannan matsalolin, to za ga mu 'yan Najeriya kowa ya dawo tsarin banki.
To, ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Ana iya ma sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. To madalla, yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda rikici ya barke a Kenya yau ɗin nan a rana ta uku a ci gaba da zanga-zangar adawa da gwamnati da kuma tsadar rayuwa. An yi tsaurara matakan tsaro inda jami'an 'yan sanda ke sintiri a Nairobi, babban birnin ƙasar, bayan da aka gwabza wani rikici ko kuma aka yi arangama yayin zanga-zangar a makwabciyar ƙasar tun a ranar Litinin. Mutane da dama dai a yankunan Nairobi sun shiga fafatawa da 'yan sanda, inda suka riƙa jifa da duwatsu da kona tayoyi, yayin da jami'an 'yan sandan kuma suka mai da martani ta hanyar hayaki mai sanya hawaye. Wannan zanga-zanga dai ta biyo bayan kiraye-kiraye da madugun adawar ƙasar Raila Odinga yayi na cewar a fito zanga-zanga a ranakun Litinin da kuma Alhamis, yana zargin shugaban ƙasar na yanzu William Ruto da kasancewar wanda ya haddasa magudi a zaɓen da ya gabata, har ma da gaza shawo kan matsalar tsadar rayuwa da ake fuskanta.